Mana abin nan, suratu Yasin ko? To shikenan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. To shikenan. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. An daɗe ana fassarar ta ta ko ta ina, kamar magana ta ɗazu da ne akan masu cewa an jagwalgwala guri kaza ko? Yawwa, to shine. Saboda haka wannan an daɗe ana jinta. Yake cewa Yasin ya ce ismur Rasul sallallahu alaihi, gashi ma an gaya mana ƙarshe ko? To kamar gani zaka yi magana ka ce mana Abbas, wannan Allah ne ya ce da Annabi Yasin, ka ji fa mana Abbas, wal Qur'anul Hakim, ina maka rantsuwa da Qur'anul Hakim. Jama'a, an ce maka kamar ayati ko ayoyi na hukunci, amma a hakima ana mai hikima ake nufi. Ba muna da hikimomi ba na wani bawan Allah guda nawa? Hikimomin wane wane ne muke da shi ake cewa hikimomin wane? Imam Ali. To shine wannan Allah yake rantsuwa da shi. Kamar ka ce ya Abbas, na rantse da girman darajar da Allah ya malam Zakzaki. Kaka ya ce Yasin, ina maka rantsuwa da sirrin da ka san na zuba a Ali na hikima. Na Muhammadu Alba. To shine Yasin, Yasin ismin Rasul sallallahu alaihi wasallam aw ramzun bainallahi wa rasuli, ƙwace inkiya tsakanin Allah da Annabi. Amma tunda hadisi ya tabbatar mana daga bakin Imam Jafar, kaga sunan manzon Allah ne a makofin ramzi. Ka san an saba da su tasin, su sin, hamim, su kaf, aya, ayin ɗin nan ana cewa ramzi ne ko? To wannan sunan Annabi ne kuma ramzi din ne har wala dada har wala. To shine sai yake cewa ina maka rantsuwa da Qur'anul Hakim. An lura, shi yasa ai waccan surar da aka kawo mana salamun ala ali yasin, ake cewa aminci ya tabbata ga na tare da Annabi. Ali ta tattaro kowa da kowa, ba ahli yasin ba aka ce. Ali al'umma zuga, kamar yanzu faqa'ir rasul da aka ce makarancin surat Yasin zai taso. To aminci ya tabbata ga ma'abuta, ma'ana mutanen Annabi, karabka manzon Allah. To sai kuma mai Hafsu wannan ƙira'ar da muke ta kubi, shi kuma sai ce salamun ala Iliyasin. Iliyasin shi kuma mutanen Ali, Shi'a. Iliyas mun karanta anan sunan Imam Ali ne Iliya ko Iliya. To salamun ala Iliyasin kaga zugar Imam Ali. Salamun ala Ali Yasin da Warshu zugar manzon Allah. Zugar manzon Allah ita ce zugar Ali, zugar Ali ita ce zugar manzon Allah. Saboda su biyun nan su kenan ya cancanta a raba daman sunan daga su shikenan ba wani. An lura? To saboda haka nan Yasin Allah ya faɗa. Sai ya faɗuwa. Din da Allah ya faɗi Musa, jira sai ya yi magana Haruna. An lura? To saboda haka ina maka rantsuwa da al'amarin Qur'anul Hakim ɗin nan. To shikenan mu ban mana da fasarar da aka saba ko ta duka Qur'ani Hakimun, ai kasmun bil Qur'ani al muhakkam ahkamu. Ka gani ko? Wanda hukunce hukuncen sa ciki gaba ɗaya hikima ne. Duk abin da aka wani hukunci aka ce ai kaza ko a bar kaza, a bai wani kaza, a bai wance kaza, ko a raban gado, akwai hikima a ciki. Dada duk yayi mu ce Qur'ani. A as-samit kenan ko? Yawwa, na ɗiku fa shi ma duk maganganunsa hikima ne. Yawwa, Qur'anin na ɗiku ko? Innaka kai ɗin nan ya Muhammad laminal mursalina, kana daga cikin mursalai. Mursalai risala irin waccan da aka ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nasi. To ita ce risala. Kai ma kana daga cikin mursalai yan aiken Allah akan me? Ala siratin mustaqim, akan magana akan tafarki batsotsar. Bayan ka za ka ɗora mutane akan gwadabe, sai dai in su su sauka. Laminal mursalina, billahi lazi kana daga cikin yan aiken Allah masu magana akan siratin mustaqimin yu'addi bi salikihi ilal matlub, wanda zai kai da wanda ya bi shi ko ya shige shi salikihi ilal matlub zuwa ga abin nema. Me abbida, me abin neman mu? Yardar Allah. Man sarrahu an yi haya hayati wa ya mutu mamati wa yadkhulu jannati allati gharasaha rabbi faliwala aliyyin min ba'di. Ya jera har zuwa kan sahibul asar wa zaman.
Arwahuna lahu fida. To shine nazzala, ya sauka tanzilallahi al-aziz alladhi la yaghalabu. Ya sauka a matsayin saukarwa ta Allah. Nazzala ay tanzilal azizir rahimi. Wannan saukarwa ce ta aziz. Wancan an ce tanzilul azizur rahimi mai warshi, nan kuma ce tanzilal azizir rahimi. Saukarwa ce ta Allah buwaye mai majiyin kai ga bayinsa. An lura shi wannan abin da ya shafi abin nan Qur'ani. Amma tanzilul azizur rahimu, saukar Allah buwayi majiyin kai, ma'ana Allah ne ya sauko da kansa. Na'am, Allah ne ya sauko da kansa. Waccan fasara haka za ta ba da mana. Yawwa, sauka ce ta Allah da kansa. To wannan ya mana mudafu mudafu, ya ce tanzilal azizir rahim, saukarwa ta Allah al-azizi ar-rahimi. In muka fassara wannan zai shiga kwakwalwar kowa, amma waccan ɗaya sai sufaye, sai ma abuta irfani. Waccan ɗaya fassara ta tanzilul azizur rahim, kai to ai ya dawo mutum ɗin, ai abin da aka an gudu ɗin ba tsira ba. An lura? To saboda haka wannan shine a allazi la yugalabu, wanda ba a nasara a kansa. Akwai wani gwarzo da ya taɓa bige Imam Ali? Na'am? Aha. To shikenan. Abin da yake cewa bi ibadihi, ga bayansa Allah madauke, litunzira, ya saukar da shi don ka tunatar. Muta'allaqun bi tanzil, tanzili saukake ne na Allah buwaye arrahimi, dan tunzira, litunzira qauman ma unzira abahum, dan ka wa'aztar da mutane ko ka tunatar da mutane da abin da aka tunatar da iyayensu na farko kenan. In mun ɗauki masdar kenan, ma unzira abahum, abin da aka tunatar da iyaye. Ba mun ce dukkanin annabawa sun zo da sako ba irin wannan, kuma da batun wilaya kuma ba abu ba. To tunatarwa ce, ka tunatar da su abin da ake yi wa iyayensu na farko. In muka koma ɗaya fassara kuma, da tunzira qauman ma unzira, wanda suka kawo shi a matsayin ma annafiya, mutanen da ba a wa'azar da iyayensu ba, saboda su ba su da masaniya akan wannan. Saboda haka a tunatar da su cewa bayan annabawa akwai wasici, wasicin nan kuma yana kasancewa a jinin annabawa ne. Su iyayensu su iyayen jahilai ne, ba su san komai ba, kidahumai ne, ba su da addini. To ka ja musu kunne cewa bayan ka ga wanda za a bi. Ita ma kaga wancan an fi yin wancan ba nafiya suke kawowa, kuma nafiyan nan ita ma akwai matsala an fassara da nafiyan da take nufi, saboda an gwada iyayen wasu ba su san komai ba. Shi yasa su ma suka rarumo iyayen annabin da na alin, ya ce su ma duk ba abin da suka sani. Ya ma ce da inna abi wa abi kafin nari. An lura? To ai wannan nafiya ce da suke amfani da ita, ba masdariya ba. Inda an ɗauke ta a masdariya daga Adamu zuwa nan, amma sai ka ɗauke ta a ma kamar ita ma nafiya, to ta zama mutanen da iyayensu ba su san addini ba, su da addini. Saboda haka da sai ga haka ya suka rarumo iyayen annabi ma suke so su ce su ma haka ne. To kuma haka ne kaga sai dai Abi Talib lokacin da sai da Fatima ta haifi Imam Ali, nan mun kawo ko cewa ya ce mata nan da shekara 30 zaki haifi mataimakinsa wanda tare da su za su gudanar da al'amarin wannan da abin da wannan ya fi shi wanda aka haifa yanzu, wato Muhammadu Rasulullah. Ya ce da annabta ne shi wannan ba a masa wahayi, wannan ake ya wahayi shi kuma ya ɗurawa wanda zaki haifa. Ina miki bishara nan da shekara 30 aka yi ce da Fatima binta Asad. Ya sani ko bai kaga sun san komai tun daga silsila silsila silsila, kaga tun nan shi ya ma bayyana Ali. To amma su wa'annan tun da ba su sani ba sai an musu bayani dalla dalla aka yi ta yi kwa ba kamun gadir. Na manta adadin da aka faɗa inda manzo Allah ba nan ma mun kawo hadisin bisu ba juma'a da ta wuce ne ma ko. To shi ma ai yana daga cikin tunatarwa ne, saboda su iyayen ba sabun ba, ba su sani ba, sun ɗauka kawai inda ka zo kai ma babba ne ka wuce gaba, wu kai ma mun kaza ai. To shikenan. Qauman ma unzira aba'uhum ay id aba'uhum lam yakum lahum rasulun, iyayensu ba su da annabi a silsilar su, babu annabi a cikin tsanansu. Dada an tafi an ba su duk abin gannan ne, me ake kiran su, farar hula ne. To shikenan, fahum gafiluna, kuma su ba sa gane komai yanzu.
Sun ɗauka kawai da kai da su duk ɗaya ne yanzu. Shi yasa ma ka ƙaƙaba a ce dole duk duniya fa yanzu Allah yana da aboki? Na'am? Kun taɓa jin wani da Allah aka kira a ce wannan abokin Allah ne? Babu? To ya zai manzon Allah ya samu aboki? Na ce babban abokin wani, babban abokin wani. An lura? To daɗa. To wannan kenan. Da su iyayensu ba sabon ba. Saboda haka mun tada kai ne domin a gyara musu tunani, wanda ya gyaru shi kenan, wanda bai gyaru ba kuma to ya ji shi ya jiyo. Anin dini, akan addini, wala za arsalnaka, wannan ta sa muka aiko ka ilaihim zuwa gare su. Laqad haqqal qawlu ay thabata al qawlu, qawlun me la amla anna jahannama. Aki duk da mun san tabbas wani wannan kalmar ita ta tabbata a kansa, ma'ana mun tabbata wani ba zai bi ba, yaƙinan ba zai bi ba, shi kawai dan wuta ne. To duk da mun san akwai ƴan wuta, amma mun san akwai ƴan aljanna. Shi yasa muka tada kai su ƴan aljannan za su amfana, amma ƴan wutan nan ba su bi ka ba. An lura? Bil azabi, na azaba, ala aktharihim, akan mafi yawan su kuma aktharin nasi kenan. Fahum la yu'minuna, ba za su yarda ba, ba za su yi imani ba. Haisu alima Allah, saboda ta inda Allah ya riga ya san zalika haka, asbata lahum al'azab, sai ya tabbatar musu cewa su yan wuta ne, wuta za su. Inna ja'alna ay aminna haisu taraku tariqal haqq, da suka ki ta inda su ba mabiya Allah ba ne, ba za su ba, sun ki. Sai ce ja'alna fi anaqim aglala, sai muka sa musu aglal. Ranar mun yi na yan wuta wanda an sulala za a sa musu kukumi a wuya, a daga a surka su a cikin ruwan ɗumi, sannan a zo a soya. Yawa, to shi ma irinsa ne. To nan ga'ibi Allah ya kawo mana, za mu sa musu aglal, gul jam'i ne na abin na fi uniki hi gul, a wuyansu za mu sa musu mari, wa min amamihi, da gaba gare su ma haka. A gani ko ja'alna abin nan fi anaqihim gullun amamahu wa khalfahu sadda, gaba da baya kuma ya zama mun sa masa shamaki ta gaba. Yanzu ba an yi tenuwar Jonathan ba, al'umma ba ta gasu ba da bala'i, ba an yi me ake kiransa first level ba, ka gani ko ba an yi next level ba, gashi yana ƙoƙarin ya sami extra level. Duk ba an yi ba. Tun bai na aidihim kenan. A wani wa min khalfihim saddan, ita ce kamar wannan na baya da aka yi. Abubuwan duk da ya wuce na Jonathan yanzu sun wasu sun manta da a tsarin Yahudawan duniya sun tsara suna so Jonathan ya dawo. Da yanzu yan ƙasar nan suna gara ma, yanzu ma suna faɗa mu ka dawo mana ita yanda Jonathan ya batta da fashe-fashe fa. Amma tunda akwai yan kuɗi, tunda da kuɗi ai ta tada ba ma ana kashe jama'a ba matsala. A da Najeriya yanda Jonathan ya batta shinkafa bata kai 1000 ba, kaza kaza kaza, man fetur kaza ko. To min ƙarfe muke nan sadda. Me saddan din shamaki? Shi Jonathan me ya jawo? Saboda ba Allah ake bi ba. Yanzu me ya ja abin ya gaba? Saboda ba Allah ake bi ba. To sun manta bayan da yanzu kuma izuwa nan gaba ma har wala yanzu wasu suke ƙara rarumowa. Shine min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Bayan su shamaki, ba su gane me ya kamata su yi ba. Gaban su shamaki, ba su da mafita, kuma sun ƙi su zo su bi mutum. To wannan dalilin yasa sun ƙi gaskiya ƙiri-ƙiri. Yanzu a ƙasar nan da kawo mutum magana ga dalilin da ya jefa Najeriya a halin da take ciki, kuma dole a dawo abu Allah. To waye mai kira a zo abu Allah? Wane ne? Ya ga mutum ga ai dan shi'a ne kuma. Ai dan shi'a ne. Ai matsalar shi'a ce, ka gani. Ba dan shi'a ba sai a zo. To yanzu ku samo mana. Shi wannan da kuke cewa dan shi'ar, bi mashi'atillah shi ya ga dama. Sha Allahu an yarahu imama. Sha Allahu an yarahu qa'idan. Ka gani ko? To amma mutane sun ƙi su zo. Saboda haka kin wannan sai Allah ya sa. Wannan na mana misali ne. To na lokacin annabin su ma haka suke. Gabansu da bayansu an sa masa saddan, ba su ganin abin da ya kamata su yi, saboda sakamakon haisu la yubsir shay'an, ba sa gane komai, wala yaqdiru ala shay'in, kuma ba su da iko akan komai. Yanzu da kiri-kiri sun ga an ƙwace musu kuɗi, ba su da abin da za su iya, sai dai su ce wai Allah ya isa, Allah ya tsine wa Buhari. Kuma da sun tsine mai sai ta yi kwana, su ma ta same su. Ai su suka dora shi ko. Yanzu a baya mai Imamu Ja'far din ne ya ce a kori azzalumai, in aka haƙƙi mai haƙƙi bai zo wajen ba, a kori azzalumai yana hannunsu.
Da kun je kun tura za ku gani ko? Ka san sun fara haura banki, ba san bankin kuma ginin banza ne ba. Kuɗin suna can a ɗakunan wasu. Wani underground an yi, an loda su kala kala, an lura? To shine wala yaqdiru ala shay'in, shine ce tashbihi. Wannan tashbihi ne, mu ma kuma tashbihi muke yi. Wannan fasara ai ba akan yan zamanin mu ta sauka ba ko? To amma tunda a zamanin mu ana practical, sai mu fasara da zamanin mu. A gani ko? Tashbihin lahum, tashbihi ne a gare su, biman huwa hakaza, ga wanda ya zama haka. To mu ma tashbihin muke yi, ka gani ko? Fi adami qabulihim al-iman, saboda sun ki su karɓi al-imanu. Ka gani ko? Yace inna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ko ba an kawo ba? To dada ana kiran su zo ga imani ɗin nan, sun ki, sun ce da kufra ɗin nan da fusuqa da isyan su ba suna nan yanzu tare da su, sun sa rariya suna ta rege su. A faɗi kuma su ce radiyallahu anhu, a faɗi fusuk su ce radiyallahu anhu, a faɗi isyan su ce radiyallahu anhu. Amma aka ce imani ce shi'a shi'a shi'a, ba za mu iya ba, ko ba ku lura ba? To Allah ya kiyaye. Fi adama qabulil iman fa hiya ay al aglal, wannan kokumi da aka ce an sa musu, ilal azqani, zuwa nan nan gun abu yake nan ba na ba ba ni na bi iman. Jam'u zaqanin, ya ce jam'i ne na azqani, jam'i zaqan. Zaqan shine haɓa nan nan gun shi ake kira da zaqanu, azqani kuma jam'i. To mun sa musu abin irin da abin da kulawa sai ya kama kare. Yawwa, ka san akwai wani abu mai kaman gurin ƙarfe haka ko aglal din, ka gan shi an yi shi kaman irin nan da ake zo bana, amma ƙato sai a sa a wuya, sai a sa masa dan makali a jiki, sai a rinka ɗagawa. Musamman in kare ya zama fitinan ne, ana tafiya da shi ya rinka ɗagawa, ko irin ɗaurin da ake wa shanu, wasu suna ja ta gaba, wasu kuma ta baya suna jan su suna ɗaya kansa sama kai ga abin da yake. To wasu haka Allah ta'ala ya sa mala'iku suka yi musu wannan ma, ita ma kuma kinaya ce da tashabihi. Munta halwaya shi ya ce ƙarshen fuska in kai yo ƙas, shi ake kira da azakan in mutum bai gane ba. Wal gullu shi kuma tsawilin yujibu rafa'ur ra'si, dogon abin da ya shafi ita wannan mari yana sa mutum dole ya ɗaya kai. In aka sa shi dogo ya makale wannan ɗin, to dole mutum zai tafiya ya dai rinka tafiya a haka ukumi, a gani ko a wuyansa. To su ma haka suke fauka ya yake cewa fau abin nan ila fauqi, ila fauqi, ya ɗaya kansa sama. Yace kinayatun ne an adami ru'yata amamahu. Wannan kinaya ce ake akan rashin ganin gaban mutum. An lura? Ka san wasu kan ce dogo ko ba ka ganin ko menene ma, menene ba ka ganin kwabrinka ko ba ka ganin menene. To da dai kinaya ne Allah ya yi kamar tafiyar 'yan Najeriya, kai ka ce an ɗaure kansu ne da igiya, an kan haka suke tafiya, ba sa ganin me yake faruwa a duniya. Kwatance ne Allah yake. To shi ma haka duk wanda ya zo ya bi gaskiya, to rayuwarsa tana zama bayi da bambanci da wanda aka ɗaura igiya ake jan sa kife, bai san ina aka sa gaba ba. To kaga ƙasar nan da jagororin nasu da su ba san ina suka sa gaba ba. In ka ji mutum yana kawo mafita a jita a mafita, to ya riƙe Allah da annabi ne, yana tuntuɓa Allah da annabi. Shi yasa muka yi daban da kowa, mu muna da jagora, a gani ko? Kuma jagoran mu abin da yake kira a zo aiki ne. Shi yasa da yayi magana sai ka ji ga mafita na, in an ce su zo sai ce kai shi'a ko, to kuma za su zo. Tunda ya ta tabbata cewa su sai sun ce yan siyasar ƙasar nan sai sun rugo da gudu sun zo su ce mana me mafita, mu ce musu kaga sai ma yana yawan cewa addini ko, amma a dai lokacin da yake magana ce masa shi'a fa za mu ce haka magana dai wannan ba ai ta wuce, ya zama kawai shi yanzu na magana. Muka da ce mu shi'a fa za mu fa, ya ce aka magana ai duk za mu wuya. To kuma ga ta nan tato, ga ta nan tato, sai an je wajen wannan ba Allah yana faɗan magana sai su ce sai sun ƙaryata shi. To ana nan yanzu duk ai dai matsalar da shi a je ko, to ce mutumin nan fa kaga ba ƙasan nan in ba a je ba an je ce to mu fa kun san shi a muke ce aka magana ai Allah ai mu ma ɗin nan da kake gani. To shi kenan ru'yatu amamahu ko li'anna ra'sahu min marfu'un, kansa ya zama fa hum muqmahuna, su dukansu suna daddage, shine muqmahuna. Muqmahuna mutumin da kansa ya daga, kasan kuma in kai ya dage da yawa to diddige ma ya dan dago, shine muqmahuna. Ka gani ayar marfu'ur ra's, kansa na sama. Yuqalu qama al ba'iru idza rafa'a ra'sahu, ana cewa raqum qama al ba'iru, raƙumi ya daga kansa ya tattabe yana so ya ciro wani abu can sama in yi matsawo. To irin wannan gwaggwafewar da yake taɓe shine ake cewa qama al ba'iru, raƙumi Ya ɗaga kansa can sama irin ya tabe ga wuyan nan ya tsalto shine. To haka ba za wasu wannan kinaya ce Allah yake. 'Yan Najeriya, talakawan Najeriya, me yasa ba sa gane gaskiya? Sun bi Iblis ya musu wannan ɗage su ɗin sama, ba sa gane kawai, ba sa kallon gabansu, ba sa kallon baya. An lura? To shine. To saboda haka yake kawo mana a wannan abin da ya shafi misali, ka gani ko? To in waje an min bayna aidihim ay amamihim, gaba gare su sadda, wa min khalfihim, bayan su sadda, shamaki shine wancan tenuwa, ko ma mu ce first level da next level ɗin nan can da aka yi, wai ba su gane wahala ta yi wahala, amma ba su iya gane cewa ya kamata ne a zo abu addinin Allah ba. Sai aka zo next level, har wai mutum saboda tsabar rashin kunya, wai mutum ya rubuta ya ce 4 plus 4, sai ya sa hoton sai da ciki, sai ya sa kurkuku. 4 plus 4, sai ya sa Zakzaki wai a kurkuku. An lura? Ba muka waƙa muka ce kuma 4 plus 4 cikin bala'i. Yawwa, to yanzu ga ma extra ne ma inda dama ita ma a ƙara ɗan lasawa ko extra level, tunda an yi next level mun ji. To shine. To saboda haka min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan, gaba gare su a yanzu nan suna cikin wannan shamaki, sun kasa gane a zo abu Allah ne. Da ka musu magana Allah sai mutum ya garau. Ka lura? To shikenan, shine ya ce gatsainahum biqita'in, mun shamakince su da shamakin da ya kamata su a sa musu. Saboda menene? Su suka jawo a sa. Yanzu kuma na san cewa mun abuta zamani, ina kawo mana wannan shamakin a matsayin kai blocking ɗin mutum. In ya kawo ko a group ne, in mutum ya kawo magana da a ka'ida ba a santa a wannan group, kuma ya sani an sa doka ne, sai ya kawo kawai sai ya ga an kuma an cire shi a cikin group. To wannan ya daidai min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Haka ne ko? Kuma ma suna cikin group ɗin sun buɗe, ba za su gani ba, shadow za su gani, kamar ka buɗo hoto baka da data. Haka suke ganin gaskiya. To haka wasu suna nan garma garma suke ganin, saboda menene? Ba su damu da Allah ba ne, ba shirye suke da abu Allah ba. Ka gani ko? Wani bawan Allah yake cewa wai su 'yan Najeriya me yasa kaman ba 'yan boko, kaman ba malaman addini? Yace to ai da 'yan bokon da malaman addinin mafitar tana hannun babban maƙiyinsu. Aka ce wane ne maƙiyinsu? Ya ce Allah. A ɗan Najeriya bai san Allah ne. Mafitar na hannun Allah, su kuma ba sa ƙaunar Allah, da malaman da 'yan bokon. Shi yasa dole ne a lallasa su tunda ba sa son Allah. Ka gani? Mu kuma sai mu haƙuri zama tare da su, zama da maɗaukin kawa ya kawo farin kai. Yanzu ga nan ba ma farin kai ba ko har ɗan rama muke ta yi gashi nan.
Makalla wani malami muna tare da shi jiya, almajiran Jafar ɗin nan ne na ƙarshe.
Eh, na'am.
To wancan satin fa shi yake ba da labarin ƙadiyyar cewa Jafar ya ce tun da jinin shi ya halatta. Ya lissafa wasu adadi yake cewa ko baya nan an same su a kashe su. Na ce mishi to ka gani. Ina ma Jafar ya dawo duniya.
Ya gani.
Ka kai kana bata da ahli sunna ne.
Kuma ka ce
Kuma gashi kana tsalle kana dangwala mutum.
adan ba Tinubu.
Kuma ga can Jafar ya ban maka abin cewa jinin shi ya halatta tun da ya OPC ya sa aka kashe musulmi, aka yi kaza, aka yi kaza.
Kuma sunansa sai ya bi su. Tinubu, Tinubu definitely sai sun tuna Buhari. Tinubu inda ya hau to tuna Buhari, a ce gara Buhari. Sunansu sai ya gama ku. Tinubu ma'ana tuna Buhari. Ƙwace mun gaya muku. Ba dai wannan ba dai ku san Allah ko? Shikenan ku je. Za ku tuna. Kuma ba wai shi kaɗai ba. Kuma ba kamfen muke na wani mutum ba. Da Tinubu da duk sauran 'yan takarar na a wajen mu duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne, mu ba wani mutum muke a kamfen ba. An lura? A'a, ko ma waye ɗin aka zaɓa ba Tinubu ba. Kowanne muna in an faɗi sunansa mun gaba dama sai mu faɗa ma abin da ya dace da Hausa da sunan nasa ɗin. Shi ma yawwa, ka gani? To shine. Wasu sawa'un alaihim, kuma irin wayannan mutanen ba duk ɗaya ne. A anzartahu, kun yi tabaligi, kun yi tunatarwa, ana gaya manzo Allah ne. Ka tunatar da su am lam tunzirhum, ko baka tunatar da su cewa ya kamata a da abu Allah ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Me ya jawo? Sun cika sharaɗin da Allah ya yi bulokin ɗinsu ne. Jama'a, jini wasa ne, jini kuma na mumini. Kuma a wajen nan haka zo ka lalime mutum, haka ce wai ina Fatima Zaharan, ku kira Alin mana, ina Mahadin, Anya zai yi a taka Allah da wannan abin ya kyala mutum? Ai zai blocking ɗinka ya daina ganin saƙon ka, ya daina jin ma me kake faɗa. Ai ba daɗi. Amma su suka yi rikodin har suke yaɗa. Mafi yawa akasarin riko abin da aka yaɗa fa su fa suka yaɗa. Suna birkice gawar shahidai suna cewa ina Fatimar, ina Alin yake ko? Su ku mutanen manyan mutane ma na Sokoto lokacin waƙe Sokoto ai cewa suke ma ina Allahu akbar din naku. Kuma ko sai ma ai aka wani dan uwa da suka fassara shi faskara shi irin yadda ake faskara iski, ya ce yana Allahu akbar, to Allah ya zo ya ƙwace gama suna fassara. Wai musulmi fa. To kaga irin wannan nan ka ce masa a zo abu Allah ya bar sani ba wanne daga ciki. Tunda wannan aikin ai sun ce Allah suka yi wa. To wanne za su zo su bi kuma? Akwai wani daman bayan wannan da ya sa su faskara mutane. To shine ce sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Ba za su taba aminta ba saboda ma li inadihim, saboda tsaurin kai da kekashewar zuciya fil batili, kuma bisa ƙarya. Yanzu wannan da nace dan kaman nan na Gombe da ake tambayarsa akan wahada, ya ce ba a yi yan shi'a suna da Qur'anin su daban. Gashi na shi muke karanta. Na kuma nace gashi ruwayoyin duk daga iyayenmu ne. Kofi duk ƙira'o'in nan gaba ɗaya daga Imamu na Ali aka samu, kuma waye shugabanmu? To shine dai wannan Qur'anin muke karanta, amma ƙiri-ƙiri ina dan ya san ƙarya yake kuma yake faɗa. Dubu lokacin da ya fice wajen bawa Buhari kariya, ca yake gidansa ko menene babu, ba tayal, rigarsa har yanzu ko kujerun gidansa bai canza ba, ɓeraye ne ma suke rugowa da gudu saboda eh to ai su ne ɓerayen. Ai mutane ba ai su ne ɓerayen da suka je ɗin su karɓo nasu ko su ne ɓerayen. Ka gani ko? To wannan shine inadan, rishin kunya, tsaurin ido, kirikiri an san abin ba haka yake ba, amma dole sai a ta rantsuwa, a ta jawo ayoyin Allah da Qur'ani. Kai jama'a, wasu za su sha kirɓe a lahira, su ɗauko aya Allah su ɗora ta inda ba haka ya kamata ba. To shine inadin fil batili, tsaurin ido da taurin kai kuma kan ƙarya, ya tun tabbata ba daidai. Yace inna ma tunziru ay tanfi'u bi inzarika man ittaba'a dhikra. Wanda ya bi zikir shine zai amfana da zikirinka. An lura, inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, tunatarwa ka tana amfani ne ga wanda ya bi zikir, ai tadabbarahu, ya tintintini, wa arada al'amalu bihi, kuma ya ga ya cancanta aiki da shi, shine tunatarwa. To yanzu ne ka duk dan gwagwarmaya da ya ga kamata ya dawo abu dokokin Allah, mai wannan ra'ayin shine in an ce masa a zo abu Allah za ta amfane shi. Amma wanda bai da ra'ayi, bai waiwayin Qur'ani, bai ma san Allah ya aiko annabi da Qur'ani ba, to ko kun faɗa ma shi kawai ba ruwansa. Ka gani ko? To shine yake cewa wal muradu bi dhikri shine ce alquran, alqur'ani aw al mutlaqul mau'iza, ko kuma gaba ɗayan ma wa'azi. Kuma qur'anin nan nace mana guda biyu muke da su ko, annatiq da samit. Wa khashiyar rahmana, kuma ya zamo shi wannan mutumin yana taka tsantsan, shine khashiya tsakaninsa da Allah, bil gaibi, da a gaibu, ai fi hali kaunihi subhanahu ga'iban. Allah madaukakin sarki ai ba a ganin sa ko, amma ya zama yana kiyaye abin da Allah ya ce, duk da shi bai ganin Allah, amma ya yarda Allah yana ganin sa. Saboda haka duk inda yake yana tare ga Allah madaukakin sarki. A gani ko? Shine yake cewa ga'iban an hawasihi, shi Allah ɓoye yake daga hawas ɗinsa hamsa, ido da jin ƙanshi. In yi wani ƙanshi ƙanshi a ce Allah ne, ko mutum ya ga wani abu a ce Allah ne, ko ya ji wata magana a ce ta Allah ce, ko ya lalumi wani abu in ya ɗan dafa, in ka dafa kaza ka ko ka ji wani ɗan gir ce Allah ne daidai wajen, ko mutum ya ce in ka dafa abu sai sa ake so a ce in za ka fito kai bismillah, saboda in ka taka kafa Allah ba kai bismillah ba. Ka san wasu na da irin wannan tauhidi, da ka ji ɗan gir to ka taka Allah, ce wayo, sai mutum ya rugo da gudu ya ce aka ce ya taka Allah bai bismillah ba da zai fita. An lura? To duk babu wannan ga Allah madaukakin sarki, sai dai in a ce maka dodo ko ka ma maka jaga. Ya ce fa bashiru, mutumin da ya cika wannan sharaɗin, to ka ce masa albishirinsa bi magfiratin, da gafara ta Allah madaukakin sarki. Allah ya masa gafara, gufranin wa ajarin, kuma ka ce masa albishirinsa yana da sakamako ta gomashi karimu. A lokacin da za a bashi wannan tagomashin kuma yana abin karrama, ma'ana sai an tara jama'a, wannan wane dan wane ne karim. Ga mutum yana ɗaya a makaranta, an ranar ba da certificate irin wannan makaranta ai ta kan yi taro kuma ta girmama wanda suka yi na ɗaya, na biyu, na uku, ko abin da ya saba. To shine wajen ka aka yi inna na nuhil mauta. Allah ta'ala ce mu ne muke raya matattu fil akhirah, a lahira, wa naktubu ma qaddamu.
Kuma mu rubuce duk abin da zai gabatar. Mu ne za mu raya su a lahira. Sannan kuma abin da zai gabatar a nan duniya mun rubuto, ai qaddaman nasu fi hayatihim, abin da mutane suka yi a nan duniya mun rubuta. Wa naktubu atharahum albaqiya, kuma mu rubuta athar. Athari shine Qur'anin nan yana daga atharin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah athar, tarihi, sunnoni. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajru man amila biha. Haka nan man sanna sunnatan sayyi'a falahu wuzruha wa wuzru man amila biha. To wannan athar din ma shi ma Allah yana rubutawa. Ka san wani in ya rasu aikinsa ya tsaya cak, mumini yake ko ba mumini ba. Akwai wanda kuma idan ya rasu shi kuma mumini ne amma aikinsa bai tsaya ba, saboda me? Ya samar da wasu abubuwa. Shi yasa ga wasu ka zaɓi su rubuta littafi su kwafa ai kwafi a saki. To duk wanda ya karanta yanzu kamar kana raye a duniya ne. An lura wasu ayyuka sadaqatul jariya ita ce athar, abinda mutum ya ake koyi da shi bayan bayana shine athar. To in mutum yayi a madadin ka yi haka, in ma batil ne, in banna ce. Lokacin na tun muna karatu da Sheikh Turi ne ya ba mu tarihin, yana magana akan masu buɗe social media na batsa, cewa idan mutum ya buɗe social media na batsa fa akwai matsala fa. In ya mutu ya bar wannan account ɗin nasa kuma aka ci gaba da shi da amfani, to duk wani abu da ake fa yana bin sa. Har ma aka ce wani ya taɓa mafarki da wani ɗan uwansa ya mutu, yana da wannan social media na irin blue film ne duk a ciki, sai ya zama kuma shi ya mutu bai kulle ba, kuma aka ci gaba da amfani da wannan. Sai aka yi mafarki da shi cikin bala'in da bai da misaltuwa, yake gaya wani ya kulle masa, shi kuma bai san ma word ɗin nasa da ya bubuɗe da sauran password da sauran da ake shiga ba. An lura? To kaga athar kenan. To athar, amma yanzu wannan mutumin inda buɗe gurbi yayi na salatin annabi fa, a ce salatin annabi ake yaɗawa, al'amarin addinin musulunci yake ci gaban wannan abun, athar ne shi ma. An lura? To saboda haka mu gina alheri, in mun yi shahada alherin mu yana nan zai ci gaba da tafiya. An lura? To shine athar. Allah kuma kaga ya tabbatar mana, kuma Allah ba wasa yake ba. To saboda haka sai mu lura, in ka riga ka gama aiki an rubuta, wanda ka bari mai rai kuma yana ci gaba da tafiya. Manzo Allah ya ce daga cikin aiki mai rai shine har da ɗa na ƙwarai. Ka bar ɗanka da zai rinka aikata alheri kuma yana maka addu'a, daga cikin sadaqar jariya har da irin wannan. To kaga Allah ta'ala ya bamu ƴaƴan na ƙwarai, ya ƙwarar da mu ma ya ƙwarar da su, albarma annabi da iyalansa ko. Ya ce ne yake cewa mamatum ina ka sadaqatul jariya wa kulli shay'in ahsaynahu, yace kowane abu mun taskace shi, ai ahdatnahu, a gani ahdatnahu, mun san komai. Kulli shay'in ahsaynahu, kowane abu mun taskace, ma'ana mun san komai. Wa adarajnahu, kuma mun tsatsara shi fi imamin mubin. Wasu ce lauhul mahfuz, wasu ce waye qasimul jannati wan nari. To ya za a iya gane dan wuta da dan aljanna an bai da fayil? Yanzu mutum a makaranta zai iya zuwa ya bada certificate bai san ɗaliban ba, ba sakamakon a hannunsa. To kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wannan imam mubin ɗin nan wanda sarahata kowa ya san shi nan, ai mun san imam mubin a wajen ko Imam Ali alayhi salam, komai na hannunsa, shine qasimul jannati wan nari. In ka zo ya sani, kuma ai yayi magana ko watan da wani ya zo ya ce wai yana son sa, ya ce baka ƙauna ta, ce ina son ka, ce baka ƙauna ta, ce ina son ka Ali, kuma gaban jama'a. Ya ce masa kai, daga Adamu zuwa hura ƙaho da tashin kiyama da lahira da abin da zai faru muna da shi a gida rubuce. Mun san komai, mun san masoyanmu, mun san maƙiyanmu, mun san rundunar masoyanmu da kwamandansu daga nan har a hura ƙaho, mun san rundunar maƙiyanmu da kwamandansu har a hura ƙaho. Imam Ali saluni qabla an tafkiduni. Imam Ali salamullahi alai, ana madinatul ilm wa aliyun babuha, man arada al ilma falyatihi min. Haka manzon Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. In mutum ya ce ƙarya ne, lauhul mahfuz ne, lauhul mahfuz ma Ali yake da'a. Lauhul mahfuz ɗin ma nan muka kawo Imam Ali ya ce in lika littattafan attaura da linjila da zabura da aka sauka wa annabawa ma wanda ba san su ba, in da za su ɓace, in yi gida da fulo da kofi na shayi a gabansa kan ya shanye ya mai da su.
Salli ala Muhammad wa ali wa kullu shay'in ahsaynahu. Allah ne bai ce ahsaynahu. Yanzu ko wayan nan ce na ce ni yanzu littattafai na gida da komai duk yana cikin wayan nan. Ya ce ƙarya kake, ya za a yi wannan wayar ko wannan littafin ya za to saka shi a cikin mu gani. In mutum ya zai ce wannan littafin to saka shi a wayan mu gani, kaga ya zo da wata magana ta daban kuma ko. Amma na ce wannan da wannan da wannan da dubunnan miliyoyin littattafai suna cikin wayan nan, sai ce dalla ƙarya ne. To ga waya ma an zuba mata a kulle shay'in ahsaynahu ko. To balle kuma Ali, haka Allah ya ga dama ai yayi abin sa ne ya ce kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. In ka ga dama ka yarda da Imamu Ali kanka, kullu shay'in fa, kullu shay'in. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.